Ana ta magana akan fa'idojin da Allah Ta'ala ya sa akan habbati sauda. Wannan da kuke gani habbati sauda ce, 'ya'yan habbati sauda ne bayan an niƙa su shine suke iya komawa haka. 'Ya'yan habbati sauda an niƙa su suna iya komawa haka. To amma abin da aka fi so shine mutum ya nemi 'ya'yan sai da kanshi ya niƙa su idan da buƙatar ya niƙa. Ga wanda suke fama da matsalan ƙananan ƙwari a gidajensu, misali kyankyasu ne suke yawan shiga ɗakin ki, ko kuma ƙadangaru ne, ko kuma tsaka, musamman ma tsaka tunda ita tafi haɗari, tunda ita guba ce kuma tana lalata abubuwa daban-daban. Shi yasa a hadisai ma daban-daban aka kawo cewa ana so mutum ya kashe tsaka. Idan ya kalli tsaka a duka ɗaya, wanda ya kashe ta a duka ɗaya da duka ɗaya yana da lada 100, wanda kuma ya kashe ta da duka biyu ko sama da haka yana da lada 70. Saboda haka kun ga ana nuni akan yadda tsaka take da illa kenan a gidajenmu. Idan mun kina fama da tsaka a gida ko a ɗakin ki ko kuma a ofis ɗinku, to kuna iya amfani da 'ya'yan habbati sauda. Idan kuka samu 'ya'yan habbati sauda, ko kuma in ba ku samu 'ya'yan ba, sai ku nemi gari, amma garin sai ku nemi wanda kuka tabbatar yana da kyau, original ne fiyo, sai ana turara wannan gurin da habbati sauda. Ana turarenta a cikin gida ko a cikin ɗaki domin korar tsaka ko kuma ƙananan ƙwari. Ku tura 'yan uwa su amfana.